Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa guguwa mai ƙarfin gaske tafe da ruwan sama ta sauka a yankunan bakin tekun Bangladesh da gabashin India tare da jefa rayuwar dubbai cikin haɗari. A Najeriya, wasu 'yan majalisar dattijai sun zargi sojojin ƙasar da gazawa, tare da cewa ya zama dole a yi adalci wajen ɗaukar matakan fatattakar 'yan bindiga a jihohin arewacin ƙasar.
Babu ranar da za a kai mana hari ko a ƙwace mana dabbobi ko a ɗauki mutanen ba a ce sai an biya diya, wanda wallahi babu mai kai mana ɗauki har gara ma mutanen Nijar da sojojin Najeriya. Amma namu sojoji ko ka kira su kace su taho su yi, wallahi idan suka je wurin nan ba su yin aikin komai.
Majalisar Malamai ta Jihar Kano ta nuna rashin jin daɗinta da matakin Gwamna Abdullahi Ganduje na dawo da sallar Juma'a da izinin Idi ana cikin yanayi na annoba. To ko hakan na nufin ba ta goyon bayan matakin gwamnan kenan?
Kana goyon baya ko baka goyon baya, ai ba ka da ra'ayi akan maganar gwamnati. Mu da abin da muka ce shine al'umma wajibi ita gwamnati ta kalli damuwar mutane ta kuma kalli abin da ya dace ga mutane.
To a karon farko shi ma shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya yi jawabi tun lokacin da aka gano mutum na farko da ya harbu da coronavirus a ƙasar cikin watan Maris. Za kuma mu ji yadda gwamnatin Nijar ke kwaso 'yan ƙasarta da suka makale a ƙetare. To bari mu soma shirin da labaran duniya. Guguwa mai ƙarfin gaske tafe da ruwan sama ta sauka a yankunan bakin teku da ke Bangladesh da jihar Odisha ta India da yammacin Bengal. Mahukunta na ƙoƙarin ganin sun kwashe dubban mazauna yankunan, musamman waɗanda suka fi fuskantar barazanar guguwar irin ta mafi ƙarfi a tsawon shekaru.
So flooding is a major cause of concern. Cyclones that develop every year in the Bay of Bengal.
Wakiliyar BBC ta ce ambaliyar ruwa ita ce abin da ake fargaba.
The challenge of evacuating people is harder this time.
Akwai matsugunai da aka tanadar, sai dai akasarin waɗanda ake kwashewar na nuna halin ko in kula na zama a cibiyoyin da aka ware domin keɓe masu korona idan an samu ɓarkewar annoba. A yankin kudu maso gabashin Bangladesh ɗin, jami'an agaji sun jibge abinci da magunguna ga kusan 'yan gudun hijirar Rohingya miliyan 1 a sansanin da ke yankin. Dubban ɗalibai za su koma makaranta a Koriya ta Kudu bayan shafe tsawon watanni ana zaman gida saboda annobar corona. Waɗanda ke shirin gudanar da jarabawar shiga jami'a a watan Disamba su ne farkon komawar. Sannan sauran ɗalibai sannu a hankali za su bi sahu a cikin makonni masu zuwa. Da zaran sun isa makarantu, za a ke baiwa ɗaliban sinadarin tsaftace hannu, sannan a auna zafin jikinsu da kuma bin ƙa'idar baiwa juna tazara. A farkon wannan watan an yi ta fargabar sake barkewar cutar a wani gidan rawa da ke Seoul. Sai dai mahukuntan ƙasar sun ce za a iya buɗe makarantu bayan tabbatar da cewa sun ci ƙarfin annobar. Venezuela da ke fama da ƙarancin kuɗi ta kai Birtaniya kotu a ƙoƙarin tilasta bankin Ingila bata kuɗin zinariyarta da ya kai dala biliyan 1 da ta yi ajiya a asusun ƙasar. Venezuela na ƙarƙashin takunkuma Amurka da Birtaniya, inda kowane ƙasa cikinsu ke ɗaukan gwamnatin shugaba Nicolas Maduro a matsayin haramtacciya. Lauyoyin da ke wakiltar babban bankin Venezuela sun ce ana buƙatar kuɗin zinariyar, wadda wani ɓangare ne na ajiyar ƙasar, domin yaƙar annobar corona. Sun ce bankin ya amince zai tura kuɗin kai tsaye ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da cewa ba a karkatar da su a wata harkar ba. To kuna shan waɗannan labaran duniyar kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A majalisar Brazil, wato 'yan majalisar Brazil sun mayar da shi wajibi kowane ɗan ƙasa ya kasance yana amfani da takunkumi idan ya fito daga gida. Duk wanda ya karya wannan doka zai biya tarar dala 50.
The measure must still be passed by the Senate and approved by President Jair Bolsonaro.
Wakilin BBC ya ce sai dai dole sai ƙudurin dokar ya samu amincewar majalisar dattijai da kuma shugaba Jair Bolsonaro, wanda ba kasafai yake amfani da takunkumi ko ƙyallen rufe baki da hanci ba.
Which is by no means certain, as he only occasionally.
Shugaban ya kuma ce muƙaddashin ministan lafiyar ƙasar zai sa hannu akan dokar ba da izinin amfani da hydrochloroquine, wato maganin malaria, don yi wa masu ɗauke da cutar corona magani. Mr. Bolsonaro ya ce ya yanke wannan shawarar ce ganin shugaba Trump na Amurka shi ma yana kwankwaɗar wannan magani. Ƙasar Burundi ta shirya gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa wanda zai maye gurbin shugaba mai ci Pierre Nkurunziza, wanda gwamnatinsa aka sha zarginta da tauye haƙƙin bil'adama a tsawon shekaru 15 da suka gabata.
Tsohon janar ɗin soja Everest Ndayishimiye ne ke wakiltar jam'iyyar CNDD-FDD da ke mulki. Shugaban 'yan adawa Agathon Rwasa na da wasu mutane biyar su ma sun shiga wannan takara. Pierre Nkurunziza ya lashe zaɓen 2015 a wani sabon wa'adi na uku cikin yanayi na ƙazamar zanga-zanga da kuma ƙauracewa zaɓen da 'yan adawa suka yi. Lamarin da ya ja hankali da suka daga ƙasashen duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu buɗe rahotannin namu da matsalar hare-haren 'yan bindiga a Najeriya. Majalisar Dattijai a Najeriya ta tafka muhawara kan matsalar tsaro da ta addabi yankunan arewacin ƙasar, inda ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya faɗaɗa umarnin da ya ba wa sojojin ƙasar na fatattakar ɓarayi a jihar Katsina zuwa sauran jihohi da 'yan fashi suka addabe su, wato Zamfara da Kaduna da Neja da kuma Sokoto. Wasu 'yan majalisar daga jihohin sun ce ɓarayi za su gudu ne daga Katsina su dawo su fake a jihohinsu. Yayin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawan daga Sokoto na jam'iyyar APC ya zargi sojojin Najeriya da gazawa tare da cewa yanzu sun dogara ne da sojojin Nijar, kamar da za ku ji a cikin rahoton Zahraddeen Lawan.
Majalisar ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya faɗaɗa aikin sojin da ya bayar na kaiwa 'yan bindiga hare-hare a jihar Katsina zuwa jihohin Zamfara da Kaduna da Niger da kuma Sokoto. Da majalisar dattijai daga jihar Niger, Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ne ya gabatar da ƙudurin, wadda Sanata Ibrahim Abdullahi Gobir daga jihar Sokoto ya marawa baya, inda majalisar ta amince. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa sojojin ƙasar umarnin gudanar da wani shiri na musamman domin fatattakar barayi da masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga da suka addabi jihar Katsina. To sai dai a cewar majalisar dattijan, bayar da umarni a jiha ɗaya zai iya jefa jihohin da ke maƙwabtaka da ita cikin ƙarin matsalar tsaro, don haka akwai buƙatar haɗawa da jihohin don kakkaɓe 'yan bindigar baki ɗaya. Sanata Ibrahim Abdullahi Gobir, wadda ɗan jam'iyyar shugaba Buhari ne daga jihar Sokoto, ya ce suna cikin babbar matsala.
Babu ranar da za a kai mana hari ko a sace mana dabbobi ko a saci mun a ɗauki mutanen mu a ce sai an biya diya, ko kuma a je a ɗan wani abu wanda ka tara abu nan kamar gonarka a je a canye maka gona, saboda babu doka, su a riƙe da doka kan wanda wallahi babu mai kai mana ɗauki har gara ma mutanen Nijar da sojojin Najeriya. Amma namu sojoji ko ka kira su kace su taho su yi, wallahi idan suka je wurin nan ba su aikin komai da kace sai su tsaye su gaske bindigogin su ba su yi waɗancan mutane. Saboda haka ita majalisa ta tura wannan abin nan saƙon ga gwamnatin tarayya na cewa lallai ya cancanta a fatattake waɗannan mutane duk inda an da irin wannan matsala, to a fito fili a fatattake su. Ya za a ce a kai Katsina, su Sokotawa, su mutanen Niger ma, su mutanen Kaduna ma, don ne za a ce kawai Katsina ɗaya? In an ka je Katsina sai su gudu su koma Zamfara ko kuma su koma Sokoto. Amma in an ka zo an ka tashi Zamfara, Katsina, Niger, Sokoto aka fara gaba ɗaya a tare su.
Sanata, kamar zuwa yaushe ne kuka buƙaci a ɗauki mataki akan wannan al'amari na sauran jihohin?
Matakin da mun ka ɗauka shine gwamnati ta ɗauki wannan mataki nan take, ba mu ba su wa'adi ba.
To sai dai a cewar Malam Garba Shehu, mataimaki na musamman ga shugaba Muhammadu Buhari kan watsa labarai, 'yan majalisar sun yi magana akan gaba, saboda a cewarsa dama jihohin Zamfara da Kaduna da Niger da kuma Sokoto suna cikin waɗanda sojojin za su yi aiki.
Akwai shiri, gagarumin shiri dama da aka tsara kuma ake shirin kaddamar da shi. Bana so in gaya maka ranar da za a fara, amma duk waɗannan jihohi da ka faɗa akwai shiri wanda suka sama suna Operation Accord daga hedkwatar tsaro ta Najeriya. Kuma za a aiwatar da wannan aiki ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Duk da umarnin da shi shugaban ƙasa ya bayar na fatattakar waɗannan 'yan bindiga, wasu na ganin kamar sojojin ba su da isassun kayan aikin da za su iya tunkarar waɗannan 'yan bindiga.
Wannan magana ta kayan aiki ana ta yin ƙoƙari, kuma idan masu saurare za su tuna a cikin watan da ya wuce akwai bayani da muka yi na irin ci gaba da ake samu wajen samun kayan yaƙi. Soja na ƙasa sun samu tankuna da kayayyakin yaƙi da iri daban-daban, kuma wasu ma suna tafe.
Wata ƙungiya mai bincike kan tashe-tashen hankula a ƙasashen duniya, International Crisis Group, ta ce an kashe mutane fiye da 8,000, sannan aka raba wasu fiye da 200,000 da mahallansu a rikice-rikice da kuma hare-hare a yankin arewa maso yammacin Najeriya cikin shekaru kimanin 10. Ko da a jiya ma rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda suka kashe mutum 10.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga fargabar tsaro sai na annoba duk dai a Najeriya. Majalisar Malamai ta Jihar Kano ta ce ya kamata a ce gwamnati ta yi nazari kafin yanke hukuncin dawo da gabatar da sallar Juma'a da ta Idi a jihar saboda yiwuwar fargabar yaduwar cutar corona. Shugaban ƙungiyar Majalisar Malamai a Kano, Malam Ibrahim Khalil, ya shaida BBC cewa duk da cewa gwamnatin jihar bata tuntuɓe su ba a yayin yanke wannan hukuncin da ta yi, amma ya kamata a ce ta yi la'akari da buƙatar mutane sakamakon rashin wajibcin na bari ko gabatar da sallar Juma'a a mahangar addini a lokacin annoba irin ta coronavirus. Ga dai ƙarin bayani da shugaban majalisar malaman Sheikh Ibrahim Khalil ya yi wa wakilinmu na jihar Kano, Khalifa Shehu Dokaji.
Ita majalisar malamai ana damun su da limamai game da meye matsayin daɗewa da aka yi ba a juma'a. Mutane sun damu, har wasu suna tafiya waɗansu garuruwa ma suna yin sallar juma'a su dawo. Dan ya zama na garuruwan da mutane suke zuwa sallar idin nan su ba su da wannan ciwo, kuma masu zuwa sallar nan ya zama na ko suna da shi kaga za su kai, ko kuma su su tafi ba su da ciwon su je su ɗauko. Kaga dole a samar da wata matsaya akan wannan.
To shin gwamnati ta gayyace ku ko majalisar malamai wajen wannan taro ko kuwa?
A ta gayyaci wasu malamai, amma dai ba majalisar malamai ta kira da sunan majalisar malamai ba.
To yanzu kuna goyon bayan wannan mataki da gwamnatin Kano ta ɗauka na dawo da gabatar da sallar Juma'a sannan kuma da izinin da ta bayar na sallar Idi?
Kana goyon baya ko baka goyon baya, ai ba ka da ra'ayi akan maganar gwamnati. Mu da abin da muka ce shine al'umma wajibi ita gwamnati ta kalli damuwar mutane ta kuma kalli abin da ya dace ga mutane. Inda ba ta tuntubi majalisar malamai akan ta yi kaza ko kaza, ita ba a sa ta cikin wata magana ba, bare ka nemi yardarta ko rashin yardarta. Sai dai tana gayyatar wasu malamai wanda suke da yawan su daga majalisar malamai suke.
To kamar a mahanga ta addini, shin menene wajabci na yin ita sallar Juma'a da kuma ita sallar Idi, musamman a lokacin da aka ce an sami annoba irin wannan ta coronavirus ta ɓulla tsakanin al'umma?
Wanda yake jin tsoron zai kamu da cuta ko kuma yake jin shi zuwa masallaci ba yana jin ko zai zama masa haɗari dan yana da asuma ko dan yana da wani alaji ko kuma yana da rashin lafiya, yana jin tsoron kada ya je shiga cikin mutane bai san me zai samu ba. Kaga wannan sai ka ce zaman sa a gida, ba za a kama shi da laifi ba. Wanda kuma yake ganin a'a ba wani abu da zai same shi, zuciyarsa ta yi imani da cewar ba abin da zai same shi, zai je ya sallarsa a masallaci ko babu komai, kaga shi wannan sai a ce tafi. Amma ba za ka zo ka ce wanda bai tafi masallacin juma'a ba ya yi zunubi, sai fa idan ya zama na cewar ba shi da dalili. Amma idan ya zama na yana da dalili na cewar ciwon nan yana yaɗuwa kuma bincike ya nuna min ciwon nan ƙara yaɗuwa yake.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, shugaban majalisar malaman jihar Kano. Sai ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin samun ƙarin labari akan wannan labarin da ma karanta labarin matashiyar da take koya biri hawa bishiya. Tawagar ƙwararru da gwamnatin Najeriya ta tura zuwa yankin arewacin ƙasar domin bincikar sanadiyar mace-mace a wasu jihohin yankin ta ce ta kusa kammala rangadin da take a jihohin. Shugaban kwamitin Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya ce kawo yanzu sun ziyarci jihohi shida daga cikin takwas da aka fuskanci mace-mace mutane a watan jiya, kuma sun gano abubuwa da yawa game da mutuwar ta farat ɗaya da mutane suka riƙa yi. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Abin da daman ya fitar da mu shine mai rangadi mu tallafa wa jihohi. Mun fara da Kano, kuma shi minista ya ƙara mana jihohi takwas. Yanzu mun gama, mun je Katsina, mun je Jigawa, mun je Bauchi, Borno da Sokoto. Alhamdulillah ga mu a jihar Gombe, Shaura Yobe da jihar Zamfara.
To kawo yanzu kamar me kuka gano a wannan rangadin da kuka yi?
To akwai abubuwa da dama da muka gani musamman game da mace-mace. Mun duba rekod na mutuwa da ake a wannan jihohi, kuma mun je hatta makabartu mun ziyarta, wasu ma mun ƙirga kabarurrukan, wasu kuma mun ƙirga rubutaccen bayani da suke da shi na kundi ajiyayye a cikin makabartu. Tabbas an samu alamun ya karuwa, ba kuma karuwa ce, kamar akwai alamun an kambama bayanan a wasu jihohin, amma a wasu jihohin kuma gaskiya an samu ƙarin da yawa.
Kamar waɗanne jihohi aka kambama bayanan, waɗanne jihohi kuma kake ganin an samu wato kamar ƙaruwar sosai?
A'a, Eh, ba lallai in maka bayanin su ba saboda Yanzu da muke tattara bayanai, bai dace ana jin irin wannan bayani ba ta kafar yaɗa labarai ba tare da an zauna an tantance ba.
Haka.
Amma gaskiya akwai inda aka kambama shi fiye da kimar da abin da muka gani. Kuma akwai abubuwa uku da muka lura da shi game da mace-macen. Da can kafin a fara muka ɗauko tun daga misali January, muka bi diddigi muka ga abin ashe hawa ya rinka yi kaɗan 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 a wasu jihohin har ya zo ya yi tsamari a cikin watan April. To amma yanzu mun lura cewa duk jihohin da muka je mace-macen sun yi sauƙi.
A wannan watan na Mayu kenan.
So Eh, a wannan watan na Mayu akwai waɗanda ma ya koma da irin na baya, tamkar ba a samu wannan annobar ba a lokacin.
To kamar musabbabin mace-macen fa, kun gano akwai wani abu da kuke iya nunawa ku ce kuna tuhumar shi ne sanadiyar mace-macen?
Shi muke kira free. A'a, akwai bayanai da yawa da muke tuhuma. To maimakon a yi tuhuma kaɗai sai muka kuma fara gwaji, muna kiransa biological testing. Yanzu mun saka kwamiti daban-daban suna gwaje-gwaje na duk wanda ya mutu za a ɗauki samfur na hanci kafin a masa likafani a binne. To mun samu samfura da dama a jihohi daban-daban. Mun ɗauka, wasu ma an fara gwadawa. To idan aka gwada za a iya cewa ga kaso kaza su ne na corona, kuma muna sa ran watakila a samu wasu dalilai kamar da yawa mutanen da lokacin corona nan wasu suna tsoron zuwa asibiti, su kansu likitocin suna tsoron marasa lafiya. To ya sa mutane da yawa sun jika, sun wahala, wasu ma sun mutu a gidaje. To duk za mu fayyace wannan bambancin.
Wato kenan kuma a matsayin kwamiti ba ku kau da yiwuwar cewa mace-macen nan akwai waɗanda ke alaƙa da cutar corona ba.
Eh, kuma ba mu kau da yiwuwar cewa akwai wanda ba na koronan ba ne su ma.
To kamar amma waɗanda kuke ganin sun fi yawa?
A'a, wannan ba za ka cusa min ra'ayi yanzu ba, ka bari mu gama bincike.
To yawancin jihohi suna ta'allakawa ga ƙaruwar zafi, ku menene kuka gano?
Ai mun kasa dalilan da za su iya jawo mutuwa a wannan yanayi sun kai bakwai, wanda daga cikinsu kowanne sai an yi ƙoƙari an ware wanne ne na kaso kaza, wanne ne na dalili kaza. In aka gama fayyacewa shine za mu fitar da alƙalman lissafi.
Nasiru Sani Gwarzo, shugaban tawagar ƙwararru da ke binciken mace-macen da aka samu a wasu jihohin arewacin Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Muna farin cikin sanar da ku cewa BBC Hausa za ta buɗe gasar ƙagaggun gajerun labaranta ta mata wato Hikayata ran 1 ga watan Yunin 2020. Wannan ne karo na biyar na gasar wacce ke karɓar gajerun labarai da aka rubuta cikin harshen Hausa kuma waɗanda suka bi ƙa'idojin rubutu da aka amince da su a hukumance. Za a buga cikakken bayani kan gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe shiga gasar ranar 1 ga watan Yunin 2020.
Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun ƙarin bayani game da wannan gasa. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je Kamaru. Shugaban Bankin Duniya ya ce fiye da mutum miliyan 60 ne za su fada cikin ƙangin talauci sakamakon annobar cutar corona a duniya. David Malpass ya ce bankin nasu na kyautata tsammanin bunƙasar tattalin arzikin duniya zai ɗan ragu da kaso 5% a yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da yaƙi da cutar corona. To kowane hali ƙasashen duniyar ke ciki a yaƙin da suke da wannan annobar? Ga Aisha Sharif Baffa.
A Najeriya, sabbin alƙaluman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta fitar a daren ranar Talata sun nuna cewa masu ɗauke da cutar corona yanzu haka a ƙasar sun kai 6,401. Wannan ya biyo bayan samun ƙarin mutum 200 da 26 da suka sake kamuwa da cutar a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Yanzu dai adadin mutanen da cutar ta hallaka a faɗin ƙasar ya kai 192, yayin da mutum 1,734 kuma suka warke. Jami'an lafiya a Kenya sun ki amincewa da shigar wasu baƙi su 182 da suka yi ƙoƙarin shiga ƙasar ta iyakoki daban-daban cikin ƙasar, bayan an yi musu gwaji an tabbatar da cewar suna ɗauke da cutar corona. A makon da ya wuce shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta ya rufe dukkan iyakokin ƙasar da Tanzania da kuma Somalia saboda ƙaruwar masu ɗauke da cutar da ake samu daga ɓangaren baƙi masu shiga cikin ƙasar. Wani likita a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya ce duk da cewa cutar corona ta ɓulla cikin ƙasar ne a farkon watan Maris, shi dai ya yi amanna cewa ta jima da ɓulla tuni, illa dai kawai ba a.